To alhamdulillah, alhamdulillah, waɗannan jirage ne waɗanda aka kawo su saboda alƙawarin da na yi wa mutanen yankin a lokacin da aka samu haɗarin jirgin ƙasa inda mutane da yawa Allah ya ɗau ransu. To shine yau Allah da ikonsa an kawo waɗannan jirage domin su taimaka wajen harkar sufuri, kuma ta yadda insha Allah ba za a sake samun akwai irin abin da ya faru wancan lokacin ba.
Yaushe ne ake sa ran za a soma amfani da su?
To a halin da ake ciki ana jiran ƙwararre ko ƙwararru waɗanda za su zo don su yi wa waɗanda za su dinga jan waɗannan jirage horo, inda jirage na zamani manya wanda kowanne zai ɗau mutum 30, kuma ana buƙatar sai an koyawa direbobin waɗannan jirage kafin su fara amfani da su. Muna sa ran waɗannan ƙwararru za su zo daga Legas a wataƙila ran Laraba ko kuma ran Alhamis, inda za a ɗau lokaci kamar sati ɗaya ko biyu wajen horar da waɗanda za su wato jan waɗanda za su ke jan waɗannan jirage da kuma kula da su insha Allah.
Wane tsari ake shirin yi wajen zirga-zirgar shi wannan jirgi, kamar biyan kuɗi da kuma daga ina zuwa ina?
To kamar yadda ka sani muna na kafa wato hukuma ko ce kamfanin zirga-zirgar Kano Transport Service, Kano North Transport Service, kamar Kano na kenan, amma na wannan tamu ce ta Kano ta Arewa, wanda a yanzu mutane motoci kamar guda 100 waɗanda za a dinga a harkar sufuri da su a Kano ta Arewa, wanda za a sauƙa mutane ta hanyar sufuri. To waɗannan jirage suna cin wato wannan tsarin, kuma shi wannan kamfani shi zai fito da hanyar da za a ke bi wajen gudanar da abubuwan da waɗannan jirage. Shugaban wannan kamfani dai shi ne Malam Zakari Bagwai, wanda tsohon kwamishina ne kuma a tsohon chairman ne na Sukai, kuma manajin daraktan ɗin kamfanin nan shi ne Malam Musa Sale, wanda da tsohon wato manajin darakta ne ko kuma shugaban hukumar Kano Line a baya. To su da su zauna su fidda yadda za a ke bi wajen wato gudanar da kai kawo na waɗannan jirage. Sannan ba ma nan ba ma ba tsaya nan ba, muna son jiragen nan ko da guda ɗaya daga ciki ya zama na an bar shi ne don ya dinga ɗaukar mutane masu son shaƙatawa, da muna son mu gyara gaɓar wannan ruwa yadda za a inganta wato wajen, za a yi gine-gine na zamani a gyara ya zama wajen wato abin da ake cewa a turance wato tourist attraction, baƙi ma su dinga zuwa kamar yadda abin da ake da shi a Minjibir.
Wajen yawon buɗe idanu kenan da shaƙatawa.
Yawwa, yawwa, ka san bamu da ruwa a nan yankin haka. Kuma da yawa mutane suna ganin a shiga jirgi a ɗan zagaya abu ne shaƙatawa. To kaga mutane muna son su dinga baro birni da sauran wurare, kafin a sassa na duniya irin wannan ruwan waje ne inda za a dinga amfani da shi wajen shaƙatawa. To kaga mu Allah ya ba mu irin waɗannan wurare amma kuma ba ma amfani da su. Mun za ka tana kamar Tiga a da, kamar su Bagauda, musamman kamar Tiga. Ai kaga waje ne da aka inganta shi ake zuwa shaƙatawa, za mutum zai je da iyalansa da 'ya'yansa a je gaɓar ruwa a huta kuma a shiga jirgi a ɗan zagaya. Waje ne mai kyau idan an gyara shi. To na ƙudiri kan cewa za a yi wannan gyaran, za a gyara gun, za a haɓaka gun, za a yi wajen cin abinci da wasu abubuwa ma waɗanda a inganta dai gun gabaki ɗaya insha Allah, inda za a gyara garin, baƙi su dinga zuwa ana wato haɓaka tattalin arzikin Bagwai insha Allah. Yana cikin tsarin da muka riga muka shirya akan wannan waje da kuma waɗannan jirage insha Allah.
Aƙalla nawa ne aka kashe wajen kawo wannan jirage?
Ita yanzu ka san interview kai mun ba zan iya, tunda akwai abubuwa sun jiragen irin kamar na jacket da waye da sauransu, ba zan iya faɗa ba yanzu, amma zan lokaci don ka sami mitin ma nake na fito yanzu ban riƙe, kuma ka san ko yan jarida kan mutum ya faɗa abu wanda kuma za a samu kusa a kai, amma da ka sami ka gaya mutum na fito da farashin na gaya ma insha Allah.